Cikakkun hanyoyin samun kuɗi a TikTok. A cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan hanyoyin samun kuɗi a TikTok, wanda za mu tattauna ne akan abubuwa guda huɗu. Na fari shine zan yi muku bayani akan wai menene TikTok ma. Na biyu kuma zan yi muku bayani akan ta ina kamfanin TikTok shi ma yake samun kuɗi kafin ya biya wa'anda yake biya. Na uku shine nan, ta yaya masu sa content akan TikTok za su samu kuɗi. Na huɗu shine nan, ta yaya masu so kallon TikTok din za su samu kuɗi, wanda kawai iya aikin su kallo ne, ba sa saka wani aiki a ciki, ta yaya su ma za su samu wani abu a TikTok din?
Siyan data, siyan kati abu ne da kusan kowa yake yi. A cikin wannan bidiyon mun zo ne mu tallata muku wannan application din namu mai suna MonePay. A cikin wannan application din zaka iya siyan data, ka sai kati tare da cable TV subscription, tare kuma da electricity subscription, da kuma zaka iya duba exam pin. Da zarar ka download din wannan application din mai suna MonePay akan Play Store, da zarar ka kammala register a ciki, za a baka account number wanda zaka riƙa yin transaction na kuɗin ka a ciki. Duk abin da zaka siya zaka iya tura kuɗi ciki, ka sai data, ka sai kati, ka je ka sai sauran service service a cikin wannan application din. Kuma sannan data su tana da sauƙi, data mu tana da sauƙi a cikin wannan application din namu mai suna MonePay. Zaka sai kati, ka sai data mai sauƙi, ya kowanne layi kake so, to data tana da sauƙi. Ka yi register Play Store, ka je ciki ka yi download din wannan application din, kuma sannan ka yi register a ciki. Kana ga kammala register, za a baka account number wanda zaka iya sako kuɗin ka a ciki kai tsaye, automatic transfer zai shiga cikin wallet ɗinka, sai ka sha bishashe ka na siyan kati da data da dai sauran service service da kake son ka siya. Kar ka manta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon yana zo muku ne a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim TechTube. Kar ka manta, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim TechTube, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa ka dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Mu je mu koma cikin bidiyon. Abu na farko da zan yi muku bayani akan sa shine bayani akan TikTok. Wai menene TikTok ma? TikTok wata manhaja ce wacce ake sharing na bidiyo a ciki, wacce ita mata biyo sahu kamar YouTube, wanda ita ana yin sharing ne iya na short video wanda ya kai less than 10 minutes akan TikTok. A da bai kai 10 minutes ba, a da ya kai 1 minute ne, sai aka mai da 3 minutes, a yanzu haka ma ya kai matsayin 10 minutes. Za ka yi ɗora bidiyo na 10 minutes a kai wanda mutane za su iya zuwa su kalla gajeren bidiyoyi waɗanda za su saka su nishaɗi akan wannan manhajar ta TikTok. Wannan kuma babban kamfani ne wanda kamfanin nan mallakin 'yan ƙasar China ne, wanda yanzu haka shi ma babban kamfani ne a duniya wanda ake sharing na bidiyoyi a cikinsa. Wannan shine ɗan gajeren bayani akan TikTok. Wai menene TikTok ma? Sai kuma amsa ta biyu shine nan, ta yaya TikTok suke samun kuɗi? Hanyoyin TikTok da suke samun kuɗi hanyoyi ne masu yawa. Akwai wanda suke kan doka, akwai waɗanda ba sa kan doka. Amma dai zan yi muku bayani ne akan iya waɗanda suke kan doka, sai kuma zan taɓa muku waɗanda ba sa kan doka, domin waɗanda ba sa kan doka abu bai wuce guda ɗaya ba zuwa biyu, domin su ma idan aka rankwasa ta wani fannin suna kan doka. Abu na farko shine a cikin hanyar da kamfanin TikTok suke samun kuɗi shine talla. Talla kamar a ce partnership wanda za su iya haɗawa da wani kamfani su masu tallata kamfanin nan ta hanyar amfani da algorithm na TikTok ɗin, su saka cewa abin nan ya yaɗu zuwa ga jama'a ko kuma irin mutanen da suke so. Kamar yadda idan kana so ka ba wa AdSense talla, za ka zaɓi ga irin gender na mutanen da suke kansa da yake son kalla, ga irin yankin da yake son kalla, to su ma kansu TikTok za ka iya ba su wannan aikin. Kana ba su wannan aikin, to su ma za su samu kuɗi da kai wanda za su caje ka kuma sannan su saka wannan aikin. Sai kuma abu na gaba. Talla na gaba shine kamar tallan haɗin gwiwa. Tallan haɗin gwiwa kamar a ce wani kamfani ne zai zo ya sai wani share na a kamfanin TikTok ɗin. Da zarar ya zo ya sai wata share ɗin, to zai riƙa cire musu percentage, kamar a ce ana yin business ne haka, su tallata masa business ɗinsa zuwa ga mutane, jama'a na duniya. Idan aka siya, to su ma suna da percentage akan wannan abin. To suna yin da connection da irin wannan kasuwancin, domin a da zarar ka buɗe TikTok, ka yi register, ka buɗe successful, za ka gani sun fara turo maka wasu bidiyo. Idan har kasance baka yi following ɗin wasu ba, za ka gani cewa ba za su turo maka bidiyo ba. Idan amma dai kai searching ɗin wasu, kai following ɗin su, za ga ana turo maka bidiyoyi. Amma dai ko da ce ba bidiyoyi iya nau'in nan ba, za ga wasu bidiyon suna shigowa. To an sun canza wannan tsarin, idan kai register za su riƙa turo maka bidiyoyi wanda za su riƙa nuna maka popular mutane haka. To wannan abubuwan shi da hanyar nan suke amfani suke tallata irin kamfanonuwa haka, wanda kai ma da kanka idan ka kalla za ka iya so ko kuma ka buƙaci ka so abin su ko ka sai abin su. Abu na gaba kuma, hanyar da kamfanin TikTok suke samun kuɗi, akwai masu siyan filin talla.
A yan kwanakin ne idan ka shiga kamfanin TikTok, za a gani suna turo maka wani bonus na 500 MB, ko kuma in ce ne maka na 50 MB ne. Da zarar ka yi clicking na wannan button ɗin nan, zai kai ka zuwa wani waje. To a nan wajen za su iya nuna maka talla, wanda wani kamfani zai iya siyan wannan wajen, saboda idan mutane sun shigo ya riƙa nuna tallansa a wajen, domin shi ma wannan tallan, domin shi ma tallatawa mutane ne abu, domin miliyoyin mutane da su shiga wannan wajen domin suna neman wannan kyautar. Abu na gaba shine 'yan kasuwa masu buƙatar bayanai. 'Yan kasuwa masu buƙatar bayanai, wani kalar bidiyo aka fi kalla, wani kalar bidiyo aka fi so, wani kai aka fi siya, wani su waye aka fi musu comment, su waye aka fi contacting, su waye aka fi kallo, kuma sannan me aka fi buƙata a yanki kaza. Domin kamfanin TikTok yana da ɗaya daga cikin hanyoyin da suke samun bayanan mutane ta hanyar bayyana, ko kuma ka shiga ka bayyana irin abin da yake so, ko kuma ka riƙa bayyana irin abin da kuke amfani da shi, ko kuma irin abin da yake aiki da shi. To da haka za a daga tallata, haka za a ɗauki wannan bayanan a ba wani kamfanin da zai kawo maka wannan abin. Kai kuma idan ga wannan abin dama kana amfani da shi, kama ga abin da ya kama ga mic ne, ring light da dai sauransu, a wani haɗa bidiyo da dai sauransu. Dukkanin wani kamfani da yake son irin wannan bayanan zai iya zuwa ya siya, kuma sannan za su samu alheri akan wannan bayanan da aka ba su. Abu na gaba shine samun kuɗi ta hanyar gift. Gift, kaka ce ka zaka iya cewa gift ɗin da ake ba mutane, to ta shi kamfanin TikTok, ta kamfanin TikTok zai samu kuɗi da wannan gift ɗin da ake ba mutane? Tabbas yana matuƙar samun kuɗi da irin wannan gift ɗin da ake ba mutane, domin wani lokacin ma sai ya fi ka samu, domin suna yin charges sosai akan irin wannan gift ɗin. Idan mutum ya kai account ɗinsa ya kai monetizing, aka yi monetizing na account ɗinsa, za a iya bashi gift wanda zai iya cire sa a matsayin dala, za a iya bashi coins, ko kuma yana live a saka masa wata hula, ko kuma a yi masa wata kyautar wanda da kuɗi za a siya ta a tura masa. Su kuma TikTok za su yi masa converting wannan to money. To ta wannan hanyar miliyoyin mutanen da ake idan ka sayi wannan gift din, to za a yi maka charges. Idan kuma ka ba shi kyauta, to shi ma za a yi masa charges. Idan zai fidda wannan gift din zuwa account ɗinsa, to kai tsaye shi ma za a yi masa charges. To suna sa matuƙar samun kuɗi ta wannan hanyar. Don haka in dai ka taɓa siyan coins ko kuma gift a YouTube, ko kuma an taɓa baka a TikTok, to tabbas sun ƙaru da kai. Wannan shine ƙarshen bayani akan ta inda kamfanin TikTok suke samun kuɗi. Da fatan ka fahimci wannan bayanin. Abu na uku shine ta yaya masu saka bidiyo a TikTok za su samu kuɗi. A cikin wannan fannin, ko kuma a cikin wannan section ɗin, akwai abubuwa guda tara da za mu tattauna a kansu a cikin wannan bidiyon. Kai dai ka biyo mu daga cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin idan ka kalli wannan bidiyon ba za ka ƙara zuwa ba domin neman wani bidiyo akan yadda za ka samu kuɗi a TikTok ko a wani social media, domin irin wannan tsarin da yake gani, to su kusan sauran social media ma irin wannan tsarin suke bi. Domin kai monetizing account ɗinka a TikTok, dole ne sai ka bi wa'innan matakan da zan faɗo maka a cikin wannan bidiyon har guda tara. Kafin nan, kai mana subscribe idan baka yi ba, idan kuma baka danna alamar ƙararrawa ba, ka danna alamar ƙararrawa, idan kuma baka yi liking ba, ya kamata a ce kai mana liking. A nan wajen na farko shine ka tabbata ka kai shekara 18, ko da a ce ka wuce, ka tabbata ka wuce shekara 18, domin daga shekara 18 zuwa ƙasa babu wanda zai iya monetizing na account ɗinsa, sai dai in ka saka shekarunka na ƙarya. Abu na biyu kuma shine nan ka sami kimanin views 100,000, ka samu views 100,000 tare da followers a tsawon kwanaki 30. In dai har ka samu wannan, to za ka je zuwa mataki na gaba. Ka kunna account ɗinka zuwa ga pro account. Ya za ka kunna account ɗinka zuwa ga pro account? Ka shiga cikin bidiyon channel ɗin nan tamu ta Ibrahim TechTube, za ka gani mun yi bidiyo akai yadda za ka mai da TikTok ɗinka pro account. Za ka je ka yi mai da shi zuwa pro account. Abu na huɗu shine nan ka kirkiri content mai quality. In dai har baka kirkiri content mai quality ba, to tabbas TikTok ba za ka cika ka'idarsa ba. Dole sai ka kirkiri content mai quality. Da zarar ka cika wayannan ka'idojin, to ka ci gaba da aikinka, kuma sannan ka jira TikTok su turo maka da inviting, ko kuma ka jira su turo maka da saƙon cewa za ka iya shiga wannan tsarin na monetizing ɗin account ɗinka. Kuma sannan abu na shida, bayan sun turo maka da wannan saƙon na cewa ka samu damar shiga wannan tsarin, sai ka bi dukkanin wani application da zaka cike musu, dukkanin wani bayani da zaka ba su na verifying ɗin identity ɗinka, to kai tsaye zaka ba su wannan bayanan, za su yi verifying na identity ɗinka. Abu na bakwai shine nan kuma ka karance dukkanin wasu dokokinsu, dukkanin wasu term and condition ɗinsu, ka tsaya ka karance su, ka gane cewa ga irin abin da suke so, ga irin abin da ba sa so, kuma sannan ga dokokinsu da zaka bi. Duk ka kiyaye wa'innan dokokin nasu, kuma sannan ka tsaya karanta su, ka kiyaye wa'innan dokokin nasu.
Abu na takwas, da zarar ka wuce wa'innan ƙa'idojin, to za ka fara samun kuɗi a dukkanin bidiyon ka. Dukkanin views ɗin da ka samu akan bidiyon ka, to kai tsaye kamfanin TikTok za su fara tara maka kuɗin ka. Abu na ƙarshe, abu na tara kenan, shine ku sani a koda yaushe TikTok suna ƙara yin updating na term and condition ɗinsu, suna ƙara yin updating na ƙa'idojinsu da kuma dukkanin wasu dalilai da za su iya canza wasu dokoki, za su iya ƙara wasu dokoki, za su iya shigo da wasu sababbin dokoki. Don haka akwai babban aiki gare ka na tsayawa domin ka koyi ilimi akan abin da ya shafi dukkanin wani updating da za su kawo daga baya. Kuma sannan babban abu shine ka sani idan har ka cika wa'innan ƙa'idodin, TikTok bai gayyace ka ba, to tabbas zai gayyace ka idan har ka cika matsayin da zaka kai a gayyace ka. Idan kuma baka cika ba, tabbas ba za su gayyace ka ba. Idan kuma zaka iya ganin cewa kana wata ƙasar, to ba za su gayyace ka ba idan har ya kasance a wannan ƙasar kake wannan aikin, ko kuma a wannan ƙasar kake wannan TikTok ɗin. Za su iya ba su da content na wannan ƙasar da za su iya yi maka payment, ko kuma za su yi maka wani abu, ko ba su saka ƙasar ba a cikin tsarin ka ba. Domin idan har ka cika wannan ƙa'idojin, idan har baka da wata matsala, to tabbas za su yi maka sako.
Lokacin da ka girma ka bunƙasa a TikTok, za ka riƙa samun kuɗi a wajen ɗaiɗaikun mutane, kamar irin masu irin application haka wanda za a tallata musu, masu website haka wanda za a tallata musu, wayanda suka haɗa wani course wanda za a tallata musu, to wa'annan duk za ka samu kuɗi da su. Musamman in ka haɗa aikinka akan social media nan guda uku, wato Facebook da TikTok da kuma YouTube da kuma Instagram shine na huɗun. In har ka haɗa aikinka a ciki da kuma Twitter, dukkan wa'innan guda biyar ɗin, in har ka haɗa aikinka a ciki, to tabbas a kowane daga cikinsu zai iya kawo maka kuɗi, kuma sannan za ka iya samun kuɗi da shi. Amma dai ta wace hanya? Babbar hanya ita ce nan ta hanyar mutane waɗanda suke da kamfanoni kamar haka, za su iya samun ka su partnership da kai, ko kuma su yarjejeniya da kai. Duk bidiyon da kai zaka saka musu tallan su, ka riƙa tallata musu wata manhaja ta su, ko kuma wani aiki nasu, ko kuma wani course nasu, kuma ɗaiɗaikun mutane wanda za su gaba ka su ma abubuwan kana tallata musu su, ko kuma da kuma ɗan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa wanda za su baka ayyukan su kana tallata musu zuwa ga jama'a da ɗan uwa da mutane, ko kuma mutane sun haɗa, ko kuma haɗa wani gift haka, ko kuma haɗa wani challenge haka, ka sanar da mutane cewa an haɗa challenge, duk wanda zai yi ya je ya yi. To dukkanin wannan hanya ce da za ka samu kuɗi da ita a social media. Kuma wannan ita ce nan kaɗan daga cikin hanyoyin da za ka iya samun kuɗi da su, banda wasu hanyoyi.
Sai kuma mu je abu zuwa na ƙarshe. Na ƙarshe shine na section na huɗu, shine nan ta yaya wa'inda ba sa saka komai sai dai su kalla za su samu su ma wani abin. Domin ba za a ce za su samu kuɗi ba, ko kuma in ce za su iya samun kuɗi su ma. Amma dai su ma ta yaya za su samu kuɗi? Za su samu kuɗi ne ta hanyar content ɗin da suke ɗora bidiyo suke kawowa. Za su iya nuna musu wata hanya ta samun kuɗi, ko kuma su sanar da su wani ilimin wanda za su iya bi, idan suka bi za su samu wani alherin. Idan har aikinka shine nan kai dai kawai ka shiga ka kalla ka ji daɗi, ka kalli comedy, to tabbas ka juya content, ka juya kallon ka domin ka je ka daga kallon ilimi, abin da ya shafi malamai da dai sauransu. Ba ka je ka daga kallon comedy ba da dai sauransu, domin sun fi yawa a TikTok. Ka je ka daga kallon abin da ya shafi ilimi, shine kai ma abin da zaka amfana da shi, domin su wanda suke sakawa suna sa ran su masu amfani ne. To kamata a ce kai ma da kake shiga kana sa ran ka amfana ne. Wannan dai shawara ce gare ku duk wanda yake bata datarsa akan social media. Don uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan harkar samun kuɗi a TikTok. A hakan kuma akwai wata hanya da ba mu faɗe ta ba. Ga ina a cikin wannan bidiyon za mu ƙara kawo muku wannan hanyar. Wannan hanyar ita ce na hanyar da mutum zai samu kuɗi ba ta TikTok ba. Ta yaya mutum zai samu kuɗi ba ta TikTok ba? Wannan tambaya ce mai sauƙi. Yanda za ka samu kuɗi idan har ya kasance ka gina